Kaddara ko ganganci.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka na Kaddara ko Ganganci, inda muke tattaunawa da zaurawa domin mu ji irin kaddarar su ko kuma gangancin ne, wanda kuma har yanzu dai muna tattaunawa da wannan baiwar Allah inda muke jin irin kaddarar da ta kasance da ita. Sunana Asma'u Sadi Baby Nice, kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Idan mai sauraro bai manta ba, a wato mun tsaya ne a inda take cewa in dai Allah ya duniya saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta gama wannan aure. To a madadin masu sauraro da ni kaina ina miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum jama'a.
To masu sauraro sun ji daga inda muka tsaya. Daga lokacin menene ya faru? Kin ce kin daina aure da shi, me ya faru?
To na manta, zan dan koma baya.
Na'am.
Abin da ya faru a baya, a lokacin nan muna tare, sai aka ce ai mukamin da yake kai daga wurin aikin siyasa ta shigo cewar bai ma kamata a dora shi akan wannan mukamin ba saboda matsayin babansa shi yasa. To daga lokacin nan sai aka sauke shi. Ya shiga damuwa.
Kina nufin cewa misali kina nufin cewa yana da wani mukami a hannunsa.
Yana da mukami.
Daga baya aka duba cewa bai dace da mukamin ba saboda wataƙila alfarma aka yi masa.
Eh, to a lokacin nan sai suka sauke shi da kai, ya shiga damuwa haka, ni ban ma sani ba, sai dai in na zo in gan shi yayi shiru haka yana ta game da waya, dai akwai dai matsala.
Mm.
Sai na fuskanta na tambaye shi bai gaya min ba saboda shi ba mutum ba ne mai yawan magana.
Mm. Mm.
Sai na je na samu wani abokin aikinsa, sai nake tambayar, sai ce eh gaskiya ga matsalar ta dan su sallama su ma aka yi daga aiki, amma shi an sauke shi daga matsayin da yake kai.
Mm. Wa an rage mai kenan?
Eh, to da na gane wannan matsalar kuma an ma transfer. Da na gane wannan matsalar sai na zo na ce to abin da za a yi yanzu kawai ya ƙoƙari ya koma karatu.
Ya koma makaranta.
Ya koma makaranta ya karatun da zai hau wannan matsayin.
Mm.
A lokacin nan dai abubuwa duk sun janye, babu ma kuɗi wallahi. A haka idan na sauko ɗakina na sama, na sauko na ga bai tafi ba, ja baka tafi ba, ya ce ai baya da mai da zai zuba ya tafi aiki.
Lokacin da kike wannan abin magana, lokacin an yi wannan auren ko ba a yi ba?
Eh, ba ai ba.
Au tun kafin a yi auren ne? Tun da waiwaye muka yi.
Tun kafin ai auren ne. Eh, to a lokacin nan zan ɗauko in ce nawa ne zai ma full tank, ya faɗa in bashi extra kuɗi da zai riƙe ya tafi.
Mm.
Wallahi a lokacin nan ga gas ga risho, amma haka na dinga girki da ice.
Makaranta kenan. Mm.
Muna walfaya a wurin aikin mu, wallahi haka zan karɓo kayan abinci, bana tambayar shi kuɗin cefa ne.
Mm.
Kawai saboda ga matsalar da yake ciki, kawai ni na ɗauki ɗawainiyar gidan.
Mm.
Ya zo ya gama, yana gama karatun nan suka mai da shi kan matsayinsa.
Mm.
To aka yi wannan, to daga baya duk wa'innan abubuwan suka ringa biyowa baya. A lokacin nan ya zo ya tsani yara, ya tsane ni, shi da 'ya'ya sai duka.
Mm.
Wallahi in suka gan shi jikinsa har rawa yake.
Kuma da ba haka yake ba.
Da ba haka yake yi ba.
Mm.
Kenan to dai ana kan wannan gabar na zo na ce gaskiya a ranar da na dawo daga makaranta na tada yara suna ta leƙe, suka ce tun tun safe da suka sha ba su ci komai ba, ga abinci an gama amma ba a ba su ba.
Mm.
Na aika a kira wushi, ya zo ya ƙi zuwa. Na ce to ya ba mu abin da zan dafa, yara ce ba zai bayar ba.
Mm.
Da ya ce ba zai bayar ba, na zo na sami yaran nan, na ce to na shiga ɗaki kawai na fara dai tunanin ma me ya kamata in yi. Kawai ya shigo na leƙa na ce ina magana, bai mu kula ni ba.
Mm.
Ya shiga ɗakin matarsa can, daga baya ya fito ya hau sama. Da ya hau sai ya ɗaga labule sai yake ce min uhun. Sai na ce to gaskiya in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga yau na gama zama da kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah an samu addu'a ta kwa daga ran na gama zama da shi. Dan a lokacin nan akwai wan babarsa, wallahi yakan ce da wance ƴata ce da wallahi ba zan da na raba auren nan tuni.
Saboda ya ga wahalar da kike sha.
Eh, to a lokacin nan iyayena sai su ce wai ai haƙuri.
Mm.
To muna haka wai wani yayana aka ce ai ayi haƙuri saboda 'ya'ya, ya ce wai shin huce aure ta da ku riga ta yi haƙuri saboda 'ya'ya? Ya ce babu wani wanda aka halitta don wani.
Mm.
Kawai dai sai dai wani ya zo ta sila wani, amma ba wanda aka halitta don wani.
Mm.
To kawai jin haka dai.
Ke amma a lokacin kina son sa, tunda na ga kin ga mutumin da kika dan tabbatar da shi ko kina maradin sa dai ba yadda zaki ne ko yaya?
To tunda mutumin da Allah ya haɗa ka da shi har ka hayayyafa da shi, tunda a lokacin nan fa yara fa biyar.
Mm.
Kin ga ba za A'a, to kawai dai to ni kawai mutum ce mai ɗaukar kaddara.
Gaskiya ki wato akwai soyayya dai, kawai dai wahala da kike sha ne. Kawai dai abin da ya sarra ne dai.
Idan na yi addu'a kawai Allah ya zaɓa min abu, kawai wallahi nakan haƙura da shi.
Eh. Ni abin da nake so in ji da ni da masu sauraro shine ko wato wani dan san yana nan ko kuma dai kawai dai ba.
Gaskiya babu, saboda a lokacin nan gaba ɗaya na tsane shi.
Mm.
Saboda yau so ai yana kawo kyautatawa da tarairaya, to babu ɗaya a ciki, mutum ya tsane ka baya son ganin ka, to me zaka ji kana son shi?
Haka ne. Mm. Baya ta taka, baya kuma ta ƴaƴanka.
Gaskiya ni a lokacin nan bana son shi.
To, Mm.
Ba na sai shi. Kawai dai ina zaune ne bisa umarnin iyaye, kuma da Allah da ya kawo kaddara kawai za a rabu, aka rabu.
Mm.
To muna haka, daga nan sai wata makocata ta ban shawara in kai shi Hizba. Na zo na gaya Hizba, suka aika mata takardar gayyata da yaki zuwa ma ya zo dai.
Mm.
Da ya zo suka ce to gashi gashi abin da korafi da matarka ta yi. Suka ce amma mu nan sasanta miki ba raba miki ba. Ta buɗe bakin sai ce ai shi ya riga ya gama.
Mm.
Sai suka ce to ka yi haƙuri, amma muna neman mu sasanta ku. Sai ce ai shi gaba ɗaya. Aka ce ke ya saki, ya sake ki?
Gaba ɗaya me?
Na ce a ni bai sake ni ba. Ina gidan shi kawai dai na zo ne ni a matsayin kawai abin ya ishe ni.
Kawai ke da kin yi wannan furucin ki.
Sai ice a lokacin nan fa iyaye na su zauna mun baban mu. To daga ma dai inda abin ya fara, sai wai a lokacin yana da ciki wata 6, wai sai yake gaya kanin babana wai ai fulanin ne.
To.
Sai kanin babana ya shigo sai yake cewa ba
Banda wancan haihuwa da ke kika sha wahala?
a'a, a ci wannan haihuwan ne. To ai a baya ne, a wannan cikin ne dai.
Ok, a waccan haihuwa baya ne yanzu kenan. Na farko eh.
Eh, na ma biyar ne a lokacin.
Eh, na biyar wanda dai kika sha wannan wahalar bai kula ba.
Shi dai wanda na sha wannan wahalar bai kula ba.
Mm.
Sai ke cewa wai ai fulani yana wai na je na yi fulani. Sai kanin baban mu ya shigo ke cewa baki kyauta ba, me yasa zaki tunda mijiki ba so? Sai matarsa ta yi dariya ta ce amma dukan ku da kai da baban nashi duk ba ku da ido.
Mm.
Ta ce yarinyar da take ciki wata 6, ta ce a ce ta yi fulani. Kawai ma sai na kasa magana, kawai na yi shiru.
Eh, ta kasa magana. Na.
Kawai shi kuma kanin babanmu kawai da ke mutum ne mai haƙuri, kawai ya shiru ya ce to zancen ma ya zama na 'yan siyasa.
Duk sai ya zama dai wani iri dai kama kama dai kawai.
Kawai shi abin da ya ce kenan, kanin babanmu ya ce shi kawai zancen ma ya zama na 'yan siyasa kenan.
Mm. Mm.
Ce Allah ya kyauta. Sai na tashi na tafi. Na ga na je abin ya ishe ni, zan je ina kuka in gaya kanin babanmu ya shiru ya ce ki yi haƙuri wance.
Mm.
‘Ya'yan nan su wata ran sai su share miki hawaye.
Haka.
Tashi ki koma ɗakin ki. Zuciyata tana tafasa haka zan tashi in koma.
Sai ki haƙuri tunda an baki haƙuri.
Eh, zan haƙura zan koma.
Mm.
Wani zuban in ce kuma yayi haƙuri ba zan iya koma ba sai zuciyata ta huce.
Mm.
Sai ce to ki zauna. In an jima sai ki tafi.
Har zuwa zuciya ta huce.
Eh, to haka muka yi ta yi. Har dai aka zo aka rabu.
To ya aka yi dai a gurin 'yan Hizba?
To a lokacin nan sai ice shi ya yi kawai suka ce to shikenan ba komai, Allah ya rufe asiri. Suka ce to tunda ya riga bai bani ba.
To amma ya baki takarda? A nan gurin ne dai ce yayi gaba ɗaya?
Bai ba eh. Sai na ce ai bai bani ba. Sai ce zan tadda saƙo in na koma gidan yayata.
Mm. To.
To a lokacin nan muka tashi muka tafi ne addu'a kawai. A lokacin nan yana faɗa haka ne addu'a.
Mm.
Na ce to Allah ya sa haka shi ya fi min alkhairi.
Amma dai lokacin da ya sakin kin ji ba daɗi saboda yanzu yadda muke magana na ga kin ya matsa fuska da alama a lokacin.
Na ji ba daɗi. Na ji ba daɗi. Na ji ba daɗi gaskiya.
Eh. Ga cikin ce an gama aure amma kin ji ba daɗi.
Na ji ba daɗi. Wallahi na ji ba daɗi har kuka ne saboda shi duk yau duk lalacewa aure da rashin sa gwara shi.
To, wato duk wannan wahala da kike sha da waye da aka ce ba a tare sai da kika ji ɗaci.
Duk lalacewa aure da rashin sa gwara tun da ni na kai ne a sasanta. Eh, na ji ba daɗi gaskiya.
To amma ai masu sauraro za su ce ni da su gaba ɗaya. Kin ce in Allah da daman aure kin gama dama faɗa kika ko daga baki ko zafi.
To ai na raina ne ya ɓaci gaskiya saboda kuma na ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Mm.
To amma a lokacin ni da niyya hakan na tafi. Daga baya saka ban shawara in je in kai inda cewar za a iya man nasiha da wa'azi ya ɗauka.
Mm. Na.
To daga nan ya ce ya gaba, na ce to Allah ya sa haka shi ya fi min alkhairi. Na fito yan Hizba suka ce to yanzu abin da ake so shine cewar maganar yara.
To.
Yara du maza ne, mace ɗaya ce, in ba shi yarsa. Suka ce baka da hurumin da za ta baka ya, yarinya ta mace ce.
Mm.
Idan ta riƙe dole ne sai dai in aure aka mata wani abu ya biyo ba gidanka za ta yi.
Mm. Ko in ta girma ta zaɓa ta tana son zaman gidan.
To a lokacin da suka sai suka ce to yanzu zai ɗau nauyin cin ta, shan ta, suturarta da du lafiyar ta, komai dai.
Mm.
Sai na ce bana buƙatar komai, ya ɗau nauyin ilimin yarsa. Ya sa hannu na sa hannu.
To.
Suka ce to kaga irin adalcin ma da taima. Ya ce shi baya so in riƙe ya sai dai in kai babanmu. Na ce za ta kansa. Je na kai ta wurin babanmu daga nan.
To ke a ina kike ɗin?
Ni a lokacin da ni ina gidan yayata.
Tunda baya so ki riƙe. Yau a gidan yayar taki ne baya so ta zauna ɗin.
Eh, a hannuna ne dai baya so ta zauna. Na ce na yadda.
Mm.
Na kai wa mamanmu ta riƙe ta. Ina gidan yayata tunda aiki na yana nan.
Amma da misali da kika koma gidan yayar taki kin tadda saƙon da ya faɗa?
Na je na tambaya ta ce bai kawo ba. Duk samarin gidan suka shigo tambaye suka ce bai kawo ba. Da shi kenan haka to ni dai daga nan kawai na rabu da shi na shiga harkata. To ana nan ana nan daga baya kuma bayan na yi idda an ma zo na samu miji za a yi aure, sai ce ai shi bai sake ni ba da aurensa.
Ah, to ai shine bai baki ba ke daman takardar.
Bai sake ni ba da aurensa. Sai na ce to sai na kirawo lambar Hizba na ce gashi gashi gashi. Sai suka ce a ƙarya ne, idan har akwai wata matsala in dawo. To yayyena dai suka je suka same shi cewar ya faɗi tsakani da Allah, idan ya yi abin nan ya faɗa, in bai yi ba ya faɗa. Ya ce dai ya yi amma bai ba da wannan shaida ba ne. Suka ce to suna neman shaida i.
Shaida kuma ya ce gaba ɗaya. Mm.
Sai ya ce to zai bayar. To har dai a lokacin nan har yanzu zancen da nake miki bai bayar ba.
Ba shaida.
Kawai dai na rabu da shi. Eh, a zo aka zo aka yi aure na uku.
To, wato an shiga ɗaya gwagwarmaya kenan.
Aure na uku, ni ranar nan rabona ma da na gama makaranta na koma gida. Na ɗauki extension na wata 6 ina zaune a gida.
Mm.
Ranar sai aka ce za a yi wani screening, sai na shigo.
To.
Na shigo, sai wani aboki haka muke tsokana take cewa ai yan gari kaza tattabaru ne.
Mm.
Su akwai alƙawari. Na ce a muna da alƙawari. Na ce duk dare ɗan garin in yi aiki, in dai ko ƙarfe 1 dare ne zai fita daga garin nan zai koma gida.
Mm. Sai ya koma gida. Mm.
Ana ta dariya. Na wuce, sai wani na yake tambaya ce wani, sai aka ce ai staff ɗin ce waye waye ya bana ganta, aka ce eh tana makaranta ne. Daga nan dai kawai ya zo ya same mu a office ɗin wata mata, sannun ku waye waye, muka gaisa.
Mm.
Sai ya samu wani mai lemo ya ce a babba mu, sai ce ba na sha wallahi. A dan Allah ki karɓa na ce wallahi ba na sha.
Mm.
Na gode. Nan na fito, bayan mun gama gaggaisa dai da mutane, na fito zan wuce, sai ki ce dan Allah in bashi lambar waya.
Mm.
Sai na dariya, shikenan sai na ce ba ni da lambar waya.
Baki da waya kenan.
Eh, sai na ki bashi.
Mm.
Ranan nan sai ya tambayi wata aboki aikinmu, sai ta bashi.
Mm.
Na koma gida wajen kwana 2 ne ma haka ko kwana 1 ne, sai na ji waya, sai na ɗaga, muka gaisa. Ba gane ba, na ce ban gane ba. Ai Alhaji wane ne wanda ku haɗu a wuri kaza. Sai na ce to, muka gaisa.
Mm. Mai lemo.
Muka gaisa, shikenan. To daga nan dai haka abu kamar wasa har dai magana ta zama gaske.
Mm.
Ka zo maganan aure.
Shi ne wanda ya zo auren wancan tsohon mijin naki ya ce bai sakin ba?
Eh, shine unguwarsu ɗaya, abokai ne ma, ajinsu ɗaya a primary.
Na'am. Mm. Da shi ɗin?
Eh,
To ya kai wannan wato an yi haɗa-haɗa.
layi ne ma kawai iraba.
Ah, to ya ma san kenan ba nan. Ina ga shi sa wataƙila ya samu labarin.
Layi bai san Allah bai taɓa haɗa mu ba, ban san shi ba, bai san ni ba, amma wallahi bai san ni ba, ban san shi ba, ban taɓa shiga gidansu ba, ba wata hulɗa.
Kuma bai san labarin ki? Eh.
Lokacin nan dai akwai ƙanwarsa siniya ta ce sanda muka yi karatu.
Eh.
Ita ma a baki na santa, na santa a ido, amma dai ba wata hulɗa da taɓa shiga tsakaninmu gaskiya tun da na zo aure na.
Mm. Mm.
To ana haka dai magana aure ta kan kama aka zo. Ni dai da na ji abubuwa daga baya na ce na fasa.
Me kika ji?
Aure wallahi ji ne gaskiya ana tunanin matarsa tafi ƙarfinsa.
To.
Na zo na ce na fasa.
Kamar ya tafi ƙarfinsa irin sai abin da ta ce kenan.
To irin dai sai abin da ta ce eh.
Amma ba ta ganin cewa mutane an ce mata ta fi ƙarfi ko ladabi ne ko biyayya ko kuma irin ta yi irin sha na mm, mm,
Ai akwai ladabi na ladabi wanda cewar wannan ke kin san ladabi ne, kuma miji zai iya sarrafa matarsa in dai akan ladabi ne.
mm,
Amma in ba akan ladabi ba ne, wallahi bai isa ba.
irin wasu abubuwa da ɗabi'u kenan marasa kyau.
Eh, wasu ɗabi'u, balle kuma magana aure ta taso.
To.
Kin san wannan gaskiya mutum bai isa ba in dai har ba ladabi ba ne.
Mm, na.
To aka zo ana ta wannan ga tashin hankali ne a auren nan sosai, na ce na haƙura. Ya ce shi kuma a lokacin nan haka aka yi ta fama, yana Saudiya, wallahi haka aka dinga fama.
Mm.
In ce ni fa na fasa, ba zan aure ka ba, wallahi sai kin aure ni.
To ta ji ne ta ɗan tsorata ki ko kuma kawai dai ke labarin da kika fara tsorata?
Bata ji ba, ni dai kawai na ji labari saboda shi gaskiya mutum ne mai kyan hali.
Mm.
Mai yana da kyan hali, baya da matsala.
Mm.
Kuma shi Allah ba ni in bayar ne.
Mm. Shi ma hannunsa dai a buɗe yake.
Har a gobe eh eh, to aka zo aka dinga wannan matsala, na ce ba zan aure shi, wallahi sai kin aure na, wallahi ba zan aure ka ba.
Mm.
Haka dai Allah ya tabbatar da wannan aure, wallahi a Saudiya ba da kuɗin sadaki na. Wurin wanmu ya je maka.
Yana Saudiya. Mm.
A nan suka haɗu, aka ce yadda mu sai a ɗaura aure a nan, wanmu ya ce a'a ai akwai na gaba da ni, ba zai yiwu ba. Ya dai karɓi kuɗin aure.
Za a ɗaura aure a Saudiya daga shi sai yayi.
Eh eh, ita yayan mu tana so, ni kuma yana cewa ba sai kin aura, ina wallahi ba zan aure shi ba.
Mm.
To aka zo aka yi aure dai, ka ɗaura aure matsala. Wannan kuɗin aure da ya bayan matsala da na fara samu kenan da ƴan uwana.
To, aure hada yan uwa kuma?
Wallahi da ƴan uwa sai abin ya zama kaman akwai bakin ciki.
A a a a a a. Wato samuwa ta samu kuma abu eh.
Eh eh, sannan shi kansa abin aka hura min wuta ga danginsa. Matsala dai ko ta ina. To Allah dai ya zo ya yi, ni dai wallahi so bakwai ina istikara.
Mm.
Ina gaya wa Allah. Na ga dai dutsiya wallahi ke daga ƙarshen ma istikara na kawai ina kwance wala kawai Allah ya nuna min hoton mutumin na a mafarki.
Ikon Allah.
Kawai daga nan na saddaka. Ni dai kawai na dinga gaya Allah.
Kika haƙura. Mm.
Duk abin da yake alkhairi Allah ya zaba mu.
To amma kamar misali ƙalubale na ɓangaren yan uwa da ke cewa kamar baƙin ciki, me suka ɗan nuna miki gane cewa
Wallahi a lokacin nan gaba ɗaya sai da muka ɓata da wannan ƴar uwata Riyana.
to me suke miki irin wanda kika gane cewa
Ni kawai daga ba da wannan kuɗi sai kuma aka dinga cewa ai to matsalolin ma dai ba za su faɗi ba wasu.
mm. A zan so mu ji wasu daga ɗan ciki wanda za mu iya gane cewa matsalar ce.
To wasu daga ciki ma an ce Ai ni nake son shi, wani zubin ma ina ɗaukar salari na in bashi, zance dai gashi nan dai. To sai Allah dai, in ji wancan can, in ji wancan can, kawai abin da ya dame ni.
Kama kama dai wannan dai.
To na dinga dai gaya wa Allah, to Allah dai ya zo aka ɗaura aure. Aka ɗaura aure, a tare yau a tare gobe, bala'i fa matansa suka sako gaba, aka zo aka ce ai ya ma sake ni. Uwa ba su ta bugu waya, eh, cewar biyu.
Bayan an ɗaura auren matansa nawa shi? Amma wace ta tafi ƙarfin nasa a ciki?
Dukansu ma bala'i ne gaba ɗaya ba sanya.
Duk sun fi ƙarfin. Eh, haɗa kai suka yi ko kuma kowace na nata?
Eh, da fa bala'i ake a tsakani, amma daga baya sai aka haɗa kai. Aka zo aka ce da uwar ai ya sake ni, baba su ta bugo min waya cewar wance an ce Alhaji wani ya sake ki. Na ce to, eh, na ce to ni yanzu ma nake jin wannan labarin.
Kafin ki tare kenan?
Aka zo dai aka tare, wallahi ranar da na ba gidanmu ɗaya ba, ba ma unguwa ɗaya ba, ranar da na tare.
Gidan ku ɗaya?
Wallahi ina ji ba za ki taɓa, ko a tatsuniya ina ji ba za ki taɓa jin wannan labarin ba.
Eh.
Ranar da na tare shigowar mu nan yayi yawa, ya shigo ya zauna tare, yayi shiru na yi shiru kawai ya ce to eh a'a, ya dai siyo kayan ti da waye ya zo ya ajiye mai ce to sai da safe.
Ga amarya ba kaza? To.
Na ce to Allah ya kai mu. Yana fita na ce Allah nan kuma ka kawo ni.
Wa aka amarya amma miji ya tafi.
Ya tafi.
Eh.
Dukka bai yi minti 10 ba ma da shigowa gidan.
Eh, ko aka ɗan gaggaita ga dai amarya an kata.
Eh,
Kuma ya kamata a ce ranar ke ce, tunda ke ce amarya ranar misali.
ya ce to ya tafi. Na ce ikon eh, na yi shiru, na ce ikon Allah, Allah nan ka kawo ni.
Ya tafi can gida.
Na yi shiru ga gida ni kaɗai.
To.
Na fita na shiga makota na ce dan Allah su bani aron yarinya. Za ta taya ni kwana.
An
Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan ya gidan. Ya amarya ina ango, ina mai gidan? Na ce ai baban shi ne ba shi da lafiya, an aiko ya tafi asibiti.
Kika ɗan sarrafa wani abu.
Eh, aka zo yarinya ta taya ni kwana, muka kwana. Washe gari na ga ango da safe ba ango, da rana na ga
A'a. Wannan ango ya yi nisan zango.
ba ango.
Eh.
Sai ƙarfe wajen 5 wallahi sannan izo.
Washe garin.
So muna nan lafiya waye waye. A hakan ma shayi da mata ya tafi Kaduna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rantsi da girman Allah. Ya zo ya kwana ya tafi. To tun daga ran nan kin san Allah ina ji na fi sati ban gan shi ba.
Inda ya kama.
Ni dai ina zaune a gida.
Amma batun sa abinci da komai da akwai?
Da akwai.
To, ango ne dai kawai baya nan.
A'a, daman wannan abinci ne da gara ta na je.
Eh.
Akwai buhun shinkafa, katan ɗin taliya, makaroni, indomi da komai da komai, kayan ti da komai.
To ko dai wancan magana da ake kina siyan abubuwan kina akwai. Banda wanda ya siyo kuma.
Eh, ne shiru.
To dama ke al'ada da zaki je sai kin tafi da garan nan?
Ai mu mafi yawanci al'adar garinmu ce.
Da auren zaka in 10 zaka sai ka tafi da garan nan?
Ƙa'ida ne, eh, eh, ne shiru ne.
Ya batun kuɗin cefa ne?
A'a, kuɗin cefane kuma ai babu daman da miya ta sati za ta yi sai da ta yi min sati biyu ma.
A wai kina nufin cewa ba kuɗin ma cefa nan? Wannan kayan sha
To ina na ke ina ana zata ba.
wannan kayan shayi da ya kawo kenan ya ƙara kawo miki wani akan wani.
Eh. A'a, eh, ya ƙara ka bayan nawa ya zo ya kawo wannan, eh.
Eh, kin sai kin ce ya kawo, eh, ya zo da wa'innan. Shi kenan wani abin da ya ɗauko da shi sai zuwa kwana ɗaya da yayi sai ya sa kai.
Ya tafi. To ni dai tun daga nan ma kawai na ce to yanzu kai magana a ce ba ka son zaman aure.
Sai sati kuma.
Na ce yanzu kana faɗar wannan matsalar kowa ta zai ba ka son zama ne. Na ce to Allah idan jarabawa ce Ubangiji Allah ka ban ikon cewa, idan kuma ka fara ce Allah ka ban ladan yi.
Tafa.
Kawai na cire komai a raina, wallahi ni dai gani nan Allah ya taimake ni, wannan makota Allah haɗa jinin mu za su zo mu ɗan yi hira su tafi.
Eh. To a zuwan da rashin lafiyar mahaifin nasa ake kenan.
Za ta zo ta taya ni kwana. Ah, ai daga baya ma kawai ɓoye-ɓoye ya fito. Na gaya musu kawai ga halin da nake ciki, suka ce to Allah ya mun maganin abin. Ni dai ina nan zaune haka dai ga gidan ƴan uwana nan kusa, in kewa ta dame ni in kama hanya in je.
Ga kuma gidan tsohon miji. Ina batun yaranki na wancan gidan tunda kusan unguwa ɗaya.
Batun yara suna can, ba sa zuwa, ba sa zuwa ba, ba wanda na gayyato.
Suna zuwa miki? Baki gaito wasu su zo su ɗan kwana?
Ina cikin wannan tashin hankali wa zan gayyato? Ba wanda na gayyato, ba wani labari.
Wancan mijin naki baki ji wani labari na bibiya ne? Shi yana can abinsa ya ƙara aure gobe
Yana can, yara suna can, eh, tun kafin aure dama yaran za su zo su ce ga halin da suke ciki.
na damuwa.
Eh, in suka gaya min kwai yaro na ɗaya na biyun wallahi sai daidai na zuwa makaranta kawai zai je wurin mai ice.
Me ice?
Saboda unguwar bariki ce, eh, zai yi lodin ice ya dora ya daddaura ya dora a kura, masu sai sun zo kawai a tafi, a nan zai samu kuɗin da zai zo ya ci abincin shi ya tafi shi kawai daina zuwa makaranta. Dan ya zo yana ganin zuciyata tafasa take.
Kuma ke ga kewa da kina zama ba miji.
Eh, in ce ka yi haƙuri wane, zuciyata tafasa take in kana gayan in ɗauko abin da zan bashi in bashi.
Ce kai haƙuri, wata ran sai labari. Haka haka. To, ana cikin wannan matsalar ranar nan ina kwance. To, riba dai da zan ce na samu kenan a auren nan, ina ji riba biyu.
Mm.
Ina kwance wajen ƙarfe 9 haka. Ina tunani ba na gama al'azakar, na gama addu'o'i na, na karanta Qur'ani, ina lazimi, ina jan carbi. Wala a lokacin nan sai ya zama na ba ni ma ni da aikin komai, kawai na dukufa ibadar Allah.
Kika yi ta ibada ki kin samu na mai.
Eh, ina nan sai kawai sai nake tunanin ci, oh ikon Allah, na ce wannan aure Allah ka gani domin ka ne, na ce amma ga matsalar da na shiga. Kawai bacci ya ɗauke ni a haka, wallahi ina baccin nan kawai sai na mafarki. Kawai ga wani roba an kawo da ruwan addu'a, sai aka ce gashi in ji annabi in shafa jikina sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ce ni da wata yayata, sai ta ce ita sai ta je gida, sai na ce ban in ɗebi nawa. Sai na ɗiba na shashafa jikina, kawai sai gani a wani masallaci gaba ɗaya shimfiɗa yake da dardumai, ƙanshi ne yake tasowa daga darduma ne yana shiga hanci na, ina ta lazumi. Sai kawai masallacin daga ɓangaren yamma yake, yana kallon gabas ƙofarsa.
Mm.
Sai na fito bakin ƙofa haka ina tsaye, sai ga wani balarabe, wallahi da mutum gefensa, mutum gefensa, bayansa mutum biyu, kamar daga sama.
Mm.
Sai aka ce kin ga wannan ɗan saurayin annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ban taɓa ganin yadin da yake jikin shi, ban taɓa ganin yadi mai kyalli wannan ba, fari ne ba fari mai haske ido ba, su masa abin sha'awa.
Mm. Allahu akbar.
Wallahi ni dai kin ga ana cewa wannan ɗan saurayin annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na farka, ina farka wallahi ƙanshin da nake ji a cikin mafarkin na darduma nan da yake shiga hanci na ga sha'alu a fili, wani irin daɗi, wani irin annashuwa da murna.
La ilaha illallah. Eh. Har a waje. Allahu akbar. Mm.
Wallahi ban iya koma bacci ba, kawai na tashi ne alwala na yi sallah.
To. Ai mu ma kin ga aikin tsaye da mu cek a nan. An ana magana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ai ya ɗauke komai, kuma ga lokaci yayi da ya kamata mu gimtsa shirin, ga kuma labari mai daɗi wanda na tabbatar da ni da ke da masu sauraron mu dukkaninmu za mu shiga cikin jin daɗi da annashuwa a daidai wannan lokaci.
Sallama. Wallahi wallahi har a yau in na tuna ina jin daɗi. Gaskiya ne.
To masu sauraro, wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, a nan zan barku da abokanan aiki domin wato ko kuma in ce sai a ci gaba da labarin mu, za ku ji kuma daga ina za mu dora. A madadin abokanan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Asma'u Sadiq Baby Nice muke cewa Allah ka ƙara mana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ka raba mu da dukkanin abin da zai zama fitina a rayuwar mu, Allah ka haɗa mu da kaddara mai amfani.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Ma'assalam.
Amin.
Kaddara ko ganganci.